A ranar Asabar da ta gabata ce dai babban gidan radiyo da talabijin na ƙasar Nijar wato RTN ya haɗa wani rahoto kan wani labari da jaridar Nouveau Républicain mai zaman kanta ta wallafa tun a ranar 19 ga watan Oktoban da ya gabata, inda ta zargi hamɓararren shugaban ƙasar da ba da kwangila ta biliyoyin kuɗaɗen sefa ga iyalai da danginsa ba akan ƙa'ida ba. Labarin da iyalan hamɓararren shugaban ƙasar suka ce sam ba gaskiya ba ne, tare ma da ɗaukar matakin ƙalubalantar kafafen yaɗa labaran guda biyu a gaban kuliya. Kamar da yadda barista Saidu Udu Salem Mustapha, lauyan iyalan hamɓararren shugaban ƙasar, ya shaidawa manema labarai.
To wannan zance duk ƙarya ce, ƙage ce, shari ne. Saboda idan zan baku misali, akwai kamfani da yawa wanda jaridar nan tacce na 'yan uwan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, mu muna da takardu, wannan kamfanonin ba nasu ba ne, kuma ba su taɓa samun kwangila ba wanda ya kai ana zancen miliyar ko biliyan 300 na sefa. Don wanga ƙage da shari ne, shi yasa mu muka ce musu wanga magana da suka kawo suka sa za a ta yi gaban kotu, kowa ya zo ya yi bayani.
To sai dai a wata sanarwa da ya fitar kan wannan batu, babban gidan radio da talabijin na ƙasar Nijar RTN ya ce shi ruwaito labarin ne kawai yayi daga wata jarida a ƙarƙashin wani tsari da ya bijiro da shi. Kamar da yadda wata 'yan jarida a gidan talabijin ɗin na ƙasa ta bayyana a cikin sanarwar.
Le dit reportage n'est qu'un avant-goût d'une série sur la lutte contre la corruption et la dans notre pays et les divers successifs de la RTN par devoir d'information va poursuivre avec des éléments de preuve tangibles et la collaboration des services compétents de la que la RTN par devoir d'information va poursuivre avec des éléments de preuve tangibles et la collaboration des services compétents de la justice et de partenaires nationaux, contrairement à certaines insinuations parues sur les réseaux sociaux.
Ta ce wannan rahoto somataɓi ne daga jerin rahotanni da muka tsara kawo muku kan yaƙi da cin hanci da rashawa da suka wakana a gwamnatocin da suka shuɗe ɗaya bayan ɗaya. Tashar RTN za ta ci gaba da kawo hujjoji masu ƙarfi kan batun a bisa taimakon ma'aikatu da kotuna da abokanan hulɗa na waje masu yaƙi da irin waɗannan ɗabi'u. Kuma wannan shiri tsari ne wanda tashar RTN ta bijiro da shi da kanta, saɓanin danganta shi da waɗansu suka fara yi da wata manufa ta daban, musamman a saman shafukan sada zumunta. To sai dai daga nashi ɓangare babban editan jaridar ta Nouveau Républicain da na tuntuɓa ya ce ba za su yi magana ba a yanzu har sai a lokacin da takarar ƙarar ta shigo a hannunsu. To sai dai rahoton da babbar tashar ta RTN ta haɗa akan wannan batu ya haifar da muhawara a ƙasar, inda waɗansu 'yan ƙasa, musamman ma masu kusanci da hamɓararren shugaban ƙasa, suke zargin abokanan hamayyarsu na cikin gida da haɗa baki da kafar yaɗa labaran ta gwamnati da ma waɗansu masu zaman kansu domin shafawa hambararren shugaban ƙasa da iyalinsa kashin kaji. Malam Sanin Muhammadu na daga cikin masu irin wannan tunani.
Ko shakka babu, wannan rahoto da muka gani a Television National Tele Sahel, Hausa suke cewa in mai haɗi bai da hankali, to ai mai saurare yana da hankali. Kuma ko shakka babu, in Allah ya yarda, wurin neman ɓata mishi suna musu hankali ma za su yi mishi kamfe, za su yi mishi farfaganda da kyau. Kuma inda gaskiya ne, a ɗauki gaba ɗaya shekara 12 da 'yan kai wanda ita jam'iyyar tamu ta PNDS Tarayya aka yi, a yi bincike gaba ɗaya.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga yadda za ta kaya a nan gaba a kotun tsakanin waɗannan kafafen yaɗa labarai da kuma iyalan hamɓararren shugaban ƙasar akan wannan zargi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu, ya ba mu ikon wallafa abin da yake daidai da kuma kuskure abin da ba daidai ba. Mai sauraro, rahoton da ka saurara daga jamhuriyar Nijar ɗin dai a yanzu haka ta taɓarza ce ta ɓalle yayin da iyalan shugaba Muhammad Bazoum, ko mu ce hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, suka shigar da gidan rediyon nan da talabijin ta RTN ƙara kan wani rahoto da suka wallafa akan abin da ya shafi kwangila da shugaba Muhammad Bazoum ya bayar ta biliyoyin naira na sefa ga iyalansa ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda suka wallafa a cikin wannan mako da ya gabata. Hakan ta jawo iyalan Muhammad Bazoum suke ganin wannan lamari dai ɓata suna ne kuma bai tabbata ba, ƙarya ce, babu shi a cikin wannan labari, sai dai kawai gidan jaridan ne sun shirya hakan ne domin ƙage da cin mutunci ga iyalan shugaba Muhammad Bazoum. To kamar yadda kuka ji dai lauyansu ya bayyana dalilansa da kuma shigar da wannan ƙara da suka yi don a nema musu hakkinsu game da wannan rahoto na ɓata suna da aka zayyana na cewar shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya ba wa iyalansa kwangilar biliyoyin nerori, biliyoyin saifa, wanda hakan ba shi ne gaskiyar lamari ba. To za dai mu tara kuma mu jira mu raka domin ganin me zai je ya zo tsakanin kotu da kuma iyalan shugaba Muhammad Bazoum kan wannan ƙara da suka shigar na gidan talabijin ɗin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin.
Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, ya ba mu ikon faɗin gaskiya a duk inda take da kuma gudar ƙarya a duk inda take. Allah ya ɗora mu akan turba madaidaiciya ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan rahotannin da muke ɗorarwa. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji ra'ayinka, kwamen ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan lamari da ake ciki a jamhuriyar Nijar ɗin. Muna fata Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.